Ai kaga abin da nake gaya ma kenan, idan har hakan ya samu shi kenan.
Lamarin rayuwa kenan. A za a yi.
Kai Shushaina. Bismillah mana. Haka nan. Yawa, kana da na ruwa ko?
Eh, ina da na ruwa.
Kana dai da na ruwa ko?
A akwai shi. Bismillah.
To amma sai dai ni ina da ka'ida fa.
Sharri fa na me fa?
Ba na cire takalmi na kowane hannu ya rinka sakaɗawa ya ce zai wanke min, a'a. Yana kafata ake ƙoƙarin a wanke min shi a sa mai a komi. Ya za ka iya?
Ba komai. Insha Allah haka.
Gaskiya Samuna, na sha gaya ma irin wannan ba tsari ba ne. Na sha faɗa maka cewar wannan abin da kake yi ba mutunci ba ne. Ya za a yi takalmi yana kafa ka zai wanke ma mutum yana neman haƙƙinsa da mutuncinsa, amma ka riƙa ƙasƙantar da shi haka?
Ba sana'a ya fito ba, ba nema ya fito yi ba.
Amma sana'a ya fito, ya kamata ya maka a mutunce yanda ake yi ma kowa.
A ga wallan za ka iya, to in kuma ba za ka iya ba shikenan, wannan ka'ida ta ce. Wannan ba shi da hurumi a cikin wannan magana.
Ba komai malam, ba dai neman halak aka fito ba. Allah ya ba mu sa'a. Kan neman halak ai ba abin da ba za a gani ba.
Kafa ka sa min kilin, sabulu ne ko?
Ha ba Allah bai, ka duba ka gani.
Kai dai in daɗa jaddada ma ne, saboda za ka iya canza.
Ai malam, ni ma ba na sa wa mutane kilin a sabuwa takalman su, komin kyan takalmin ko kuma rashin kyansa.
Ɗau 20 ka kawo 30.
Alhamdulillah canji.
Yawwa. Wannan duba su.
Na gode.
Yawwa.
Allah ya taimaka.
Saboda haka ni dai ka daina.
Sai an jima.
Amin wa alaikum salam. San da dawowa. Barka da
Ka dawo? Barka da dawowa.
An dawo lafiya?
To ɗan zauna mana ko?
Ku yi haƙuri, na fita gidan nan ban bar muku komai ba. Gaba ɗaya hankali na baya jikina.
Allah sarki, ba komai yayan mu. Ai mu dai kullum addu'an da muke maka, Allah Ubangiji ya baka ikon fita ka samu mana abin da zamu ci. Ba komai wallahi. Insha Allah, Allah dai Ubangiji ya ƙara dafa maka al'amuranka.
Haka ne Aisha, kullum shine fatan mu Allah ya ƙara mishi buɗi.
Gaskiya ne.
Ba abin da zan ce sai dai Ubangiji Allah ya muku albarka.
Amin.
Kuma ba abin da zan yi wa Allah sai dai in ƙara gode masa da ya bani mata irin ku masu jin ƙai da tausayin mijinsu. Inda wasu matan ne da gabaki ɗaya yanzu babu kwanciyar hankali, ko in ce ba ma za su zauna da ni a haka ba. Yanzu na ɗan samo abu, ku yi ƙoƙari yanzu a ɗan kunna wuta, bari in je gurin Iliya mai shago ko taliya sai in siyo, sai a zo a ɗan koda da faduka ne mu samu mu ci. Ku yi haƙuri.
Kai nake jira ka bani kuɗi, ka zo ka yi min kikam a gabana.
50 kuɗin cefane.
Allah ya sauwaƙe, ₦50. Wai me nake tsinanawa a jikinka banda kuɗin cefanen? Nama ma sai in yi wata 5 ban ci shi a gidan nan ba.
Ka ji ki wanda shirme, cin nama mai ta yake sawa. La kau da kina shirme.
Ashe kai ma da ka zama mayin da zaka bani nan in wata 5 ban ci ba ka fita waje kai ka ci.
Au, to ai mu ma muka fita gurin zaman makoki ne ko an yi mutuwa haka. Ai da muka je zaman makokin duk kwana 3 sai an yanka rigeke saniya sannan aka ta tsakiyar mu. Ai ganda kai kai da saniyan nan ga wukanan kala kala har takobi ka ɗauka ka yanka ka ci ba mai ce ka zil.
Haka dai sai tsabagen san banza, kai ba za ka taɓa bayarwa a ci ba sai dai ka ci na banza. Shi isa nake fatan Allah ya nuna min ranar da zaka faɗi ka fito ka mutu mu ci na ci mu bayar da na bayarwa.
Ba akwai hukumar ta ce fina-finai ba san su, to sai dai bakin ki da kiwon nan matattakalar daga ta farko har zuwa ƙarshe, sai dai bakin ki da kiwon nan gurin gu a gurin ki su zubo, amma ni ba zan mutu ba a gaban ki dai ba zan mutu ba, ni ba zan tafi lahira ba sai na cinye kuɗi na tas.
Ashe babu daɗi kake so wani ya mutu kai baka so ka mutu, to Ubangiji Allah ya kargiwa mu ci nama.
Ai wannan giwar ne miki gaskiya ba za ta faɗi ba, za ki karɓi ₦100 nan ko asara kike so ki?
Dole karɓa.
Ke mana shinkafa da Shinkafa da wake da salad.
abin da nake me? Billahi allazi la ilaha illa hu Wallahi sai abin da ka samu.
Da zoɓo.
A ₦100?
Eh.
Abin da ba nake tsinanawa a jikinka kenan sai abin da ka gani, iya abin da kuɗin ga za su iya yi zan maka.
To gurin ba gidan nan kankanar yaki a banza obi sai na dawo.
A haka dai. A haka dai ka ji da shi.
Gaskiya kuna bani mamaki. Kin yi baki, kin yi baki. Duk yunwa ta bi ta cinye ku. Wai anya ma kuna duba madubi kuwa?
To, Salamatu kenan, ni fa ban gane me ke nufi ba. Me kike son ki sanar da mu ne?
Dan gara ki wayar mana da kai dan ba mu fahimce ki sosai ba.
To, kun ce ba ku fahimce ni ba. Ina son ku gane abin da nake nufi. Ban ga dalilin zaman ku a gidan nan ba. Da ƙuruciyarku, da wayonku, ku zauna duk yunwa ta bi ta cinye ku ba. A wahale. To ni ban ga amfanin wannan zama naku ba.
Allah sarki Salamatu. To ai ita rayuwar duniya da yake gani, a haka da yake ganin mun gode Allah. Kuma bari ki ji wani abu da baki sani ba, ba abin da yake dawwamamme face ikon Allah. Daɗi ko wahala ba shi ba ne zai sa ka ce ka dawwama wai kai Allah Ubangiji ba zai maka arziki ba. Idan Allah Ubangiji ya riga ya sa za ka sha wahala kafin arzikin sai ka an shata. Yanzu ke da ke tutiyan yanda muke zaune a cikin gidan nan, da me kika fi mu? Ke kin kalli kanki, kin kalli zubin mu? To bari ki ji, ita da mun biyayya aure haka take, ko daɗi ko wahala. Kuma ki sani cewa muna son mijinmu, muna bin shi sau da
To ai dama ni na san ba za ku gane me nake nufi ba. Eh? Ai ko yanzu kuka fita daga gidan nan akwai masu jiran ku. Ƙwarai da gaske.
A'udhu billahi. Salamatu, kin san abin da kike faɗa kuwa? To ya ishe mu haka, mun gode, tashi ki tafi.
Tashi tafi.
Ai zama da irin ki babu alkhairi. Na za
Ni kuke ko tafi mana malama. Ba ma son ganin ki a gidan nan. Ki gane min tsiya ita Sai auren mana.
Ikon Allah.
Ba mamaki so take ta raba kanmu mu fita mu bar gidan ita ta zo ta aure shi. To ba zai yi ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da yau.
Ya gajiya?
Ya gajiya.
Lafiya lau.
Ya jama'a.
Alhamdulillah wallahi.
Masha Allah.
Ya gida?
Ah, alhamdulillah.
To madalla. Wato zan wuce ne maganar dan uwanka.
Oh, mai rasuwa.
Nasiru ba? Akwai kuɗi da nake bin sa na haya. Kuke masa bakin sa a bar shi i kwanta salin alin a kabarinsa.
Gaskiya.
In ku an ki.
Dakata Alhaji. Yanzu saboda Allah mu kwana ɗaya, mu kwana biyu, mu kwana uku, har a share makoki baka iya zuwa ka yi mana gaisuwa ba sai a dalilin kuɗi?
Kai ban Allah, ka san da farin fujuma. Ina can farin fujuma wajen karɓar kuɗin haya. Yau ka san yau ina Ɗorayi, gobe ina kun shekara. Jibi ina unguwa uku, gata ina ya kasai.
Shikenan, yanzu nawa ne kuɗin?
5,500.
Amma sai a ɗauke biyar ɗin a ba da biyar ɗin, ba wani abin nan.
Sun yi? Shikenan.
Ubangiji Allah ji kan nasu.
A wannan da yawa mutane duk sun yi.
Makaranta masa ayatul kursi kafa
Duk an yi wannan.
Kafa 360.
Tun a makabarta duk mun yi wannan. Duk mun yi wannan.
Allah ji kan nasu.
Amu amu.
Mai matahiya bakin salihi na kafa 60.
Duk mun yi.
Eh?
Duk mun yi wannan. Yawa, duk mun yi. To mun gode.
Madalla. Ya gafarta mu.
Amu. Ka ji mara gaskiya. Da ya addu'ar mana kafin da yana ma fi jin daɗin na bashi kuɗin. Ai da na sani ma ba a baka ba, banda ka kawo Allah da annabin ka yi maganar lahira. Mu ba mu ci bashin kowa ba. Ku dai da kuke cin bashin a yi abu a gama ku gudu ku tafi ku ce a jira ku. Za a yi ta jiran ku, Allah yana nan a madakata yana jiran ku. Kada ku saka min saboda za mu ce ku ba wasu bashin su da suke bin ku. Ku da Allah dai ku yi tayi ku gama. Muna nan muna jira, muna zaune za a zo, ko ba mu je mun yi wani samina ba za ku zo, za ku kira mu kuma. Allah ya ba mu sa, Allah sa da rabon mu a ciki. Bari na je ma.
Wato ba abin da yake tara min yake ɗaga min hankali a yanzu irin maganar kuɗin hayan nan. In dai har shekara ta yi nisa, to fa ba ni da sukuni in ba gani na samu kuɗin nan na ba su kuɗinsu ba.
Haka ne, amma ka kwantar da hankalinka, kakka damu, tunda akwai Allah kuma a gare shi muke nema.
To, ni ma da abin da na gani kenan. Insha Allah, Allah Ubangiji shi zai taimaka. Kuma ni abin da nake gani ba kamar akwai sauran lokaci ba.
Haka ne Aisha, akwai sauran lokaci. Amma ya kamata a ce na tanadi kuɗinsu kafin lokacin ya yi. Kun san halin mutanen nan da suke karɓar kuɗin hayan nan.
Ka bar wa Allah ikonsa, da yardan Allah Allah zai kawo yadda za a yi.
Amin. Tabbas, dama Allah nake barwa ya ikon sa kan wannan lamarin. Shi kaɗai ne mai taimako na a cikin wannan lamarin. Insha Allah kuma zai ci gaba da fitar da ni daga wannan matsalar da nake ciki.
Insha Allah.
Ni zan zo in tafi. Sai a mana addu'a. Amma kun san wani abu? Kun san me nake so a min a gidan nan? Ragowar tsakin nan. A yi min ɗan malele da shi a daka yaji abin nan. Ko ba haka ba?
To, ɗan malele kuma. Kin ji wai ɗan malele.
Baya kashe yunwa ne?
Ɗan malele sai ka ce wani ƙaramin yaro?
Ni dai na tambaya, baya kashe yunwa?
Ke dai tunda akwai tsaki a je a yi mashi ɗan malele.
Yawwa, a yi min ɗan malele, in ya so ku sai ku tuka tuwon da kuke so ku ci, amma ni dai zo in tare da ɗan malele. Sai Allah ya dawo da mu.
To Allah ya
To Allah ya tsare, a dawo lafiya.
Assalamu alaikum.
Lafiya lau.
Barka da mutuwa.
Yawa.
San da mutuwa. Muna lafiya.
Lafiya lau.
Na gajiya.
A lafiya lau.
Ya haƙuri da jama'a.
Alhamdulillah wallahi.
Allah da lafiya.
Amin saboda amin amin. Madalla.
To Alhaji, abin da ke tafi da ni.
Dan Allah kai sauri, wani mai dan hayana ne a wani gidan sabo gidan da na gina. Yi ke mun wulakanci, zan je mun wulakancin tashi shi.
Eh to ai insha Allah.
Wallahi ba zai kuma kwana ɗaya gidan ba.
Alhaji, abin da ke tafi da ni. Na zo ma da alheri ne. Na zo ma da wani hanshakin hannun jari.
To ai shi ne liman. Wannan shi ne magana.
To ai shi na gani.
Inda irin wannan abun zaka dinga zo mun da shi ne. Ai abun na karuwa ba zan yamace ka ba liman.
Ai farawa akai irin wannan.
Wallahi inda irin wannan ne an gama.
Yawwa to hannun jari.
hannun jarin Mai girma ne ke.
Eh sosai kuwa.
Daga Abuja ne ko jiha ne?
A nan ne kurkusa. Yawwa kurkusa ne, ba daga Abuja ba ne.
To abin da za mu yi liman. Kai nawa ne.
Haka yake.
Ni naka ne.
Ni na san wannan.
Kar ka ya kowa maganar nan.
To shikenan. Duk zaka iya daukiya?
Ko mai zan.
To alhamdulillah.
In hannun ya kai miliyan.
A wannan abu ya kyau, ya wuce fiye da yadda kake zato Alhaji.
Za su yi shi.
To alhamdulillah.
Idan ka fitar da shi ɗaya bayan ɗaya ana bani ana ba riba.
Wannan hannun jari ne ba daga gwamna ba ne, daga Allah ne. Wato aikin makabarta ne da kuma gyaran masallacinmu.
Ka san dai na masallacin mu yake ta tsiyayar ruwa, duk shekara mai tafa makwarfar ruwa. Da kuma makabartar mu tana ruruza, shine muke so a taimaka da tifofin ƙasa wanda za mu yi makabarta ciko mai mata ɗakin masallaci, kuma a sake rufi yanda ba za mu samu wannan matsalar tsiyayar ruwa ba.
Shine hannun jari?
Yawwa.
Liman, ni kaɗai nake sallah a masallacin, ba wani kaɗai nake sallah a masallacin nan ba.
To Alhaji, ai dama na zo muka da bakin gwargwado, kace duk ka ɗauka, kuma alkawari ai kaya ne, Alhaji.
Kace a gaya kowa yanzu.
To shi
Ai aikin Allah ne wannan, a gaya kowa karɓa.
To za a faɗa. Za a faɗa, amma dai yanzu kai ba za mu ƙyale ka haka ba.
To.
Saboda dai ka san matsayinka kuma mu mun san matsayinka.
To kwashi.
Ai ba wasa.
To kuma tun da nace na ci, nace to.
To aiki na Allah baya
kaɗan. Sai an jima da Allah.
Wato ya na ce hannun jari, shi da ya zaci kawai za a je a buɗa mai, shi yasa kake cewa Abuja? To shi kenan, kai ka rasa, kana kallo wani zai zo ya ɗeba ladan, ba shi kenan ba. Allah sauƙi.
Aisha, wato yanzu ke dai abin da kika zaɓar wa kanki kenan. Ki duba ki ga yadda kika koma. Duk kin rame, kin yi baki, ba tufa arziki a jikinki. Amma kin ji kin gani kin ɗaura ɗamarar zama a wannan gidan saboda ke ga yar daɗi miji.
Ba haka ba ne, Umma. Da samu da rashi ai duk na Allah ne. Kuma shi aure ai ibada ne, Umma, wata rana sai labari.
Rufe min baki. Ni za ki gaya wa haka? Me kike gaya wa duk wani abu na tauhidi? Wato ke kin fi ni tsoron Allah kenan. To tun kafin a haife ki na san wannan. Saboda haka ba zan lamunci zama in ci gaba da ganin ki a wannan yanayin da kike ciki ba. Kin ji na gaya miki. Duk irin yadda zan yi sai na san yadda ne na raba ki da gidan nan. Dan ba zai yiwu kai jimami ni tagumi, ni can a gida ban sami yadda nake so na miƙe kafa ba, ke kuma nan duk inda na ga dan wani abin kyale-kyale ke nake hange, zanin kirki babu. Dan kayan kwalliya irin na yaran mata baki da shi.
Haba Umma, da Allah. Me ya kawo kuma zancen raba aure? Ni wallahi ina son mijina, da a halin da yake ciki zan iya zama da mijina.
Haka kika ce? To zan ga ƙaryar son miji. Duk irin yadda zan yi sai na raba ki da gidan nan. Duk inda na ga dan wani abu na kyale-kyale ina ke nake hangowa.
Salamu alaikum. Sannu Umma.
Wa alaikum assalam, yawwa.
Dama abinci na gama na ce bara na zubo miki.
Abinci. Me kuka dafa?
Tuwo ne da miyan ɗanyen kuka.
Ka ji wani tsaba salo da wani kinibibi, kukar ma wai wata ɗanya. Ko a nan gidan har ɗanyen kuka kuke kaɗawa. Tashin hankali. Ba zan ci wani tuwo ba, ni a gidana ma ban ci tuwo ba. Ke ki fita ido na in rufe. Ba ina ba kina kin karɓa ba, za ki ga yadda zami da ke. Ke ki kiyaye ni, kin ji na gaya miki, in tafi da shi ina. Me zan da wani tuwo da rana? Zan zo, za ki ga yadda zami da ke. Kin ga duk da sake dawowa za ki ga yadda zami da ke.
Umma.
Sai wani kai rai da kai take, tana wani haka tana wani haka. Zan nuna miki daɗi miji, za ki ga yadda zami da ke.
Umma. Umma.
Aisha, ya haƙuri. Ya haƙuri. Ya haƙuri, kin san su iyaye a hankali suke bin su dama. Kar ki ɗau abin da zafi, ya haƙuri. Ki gani, zauna a nan, bari in je in kawo mana tuwon mu mu ci tun da mun saba ci, kin ji? Ya haƙuri, kin ji.
Wayyo Allah, ba ko mu abinci.
Wallahi abincin ne da na yi baki suka zuba, abin da zan ba su sai na ɗauki rabon ka na ba su.
Daga Madina sai ki koma ka.
To ai ganin na yi abin da ka bayar shine naka.
Ko kamar kina cin wuta ba zan yafe ba, ki ba su abinci, ki ba shi wannan abinci haka ake.
Allah ya isa baka yafi ba.
Na ce Ni ba ke ne wa Allah ya isa ba.
Wannan kake wa Allah ya isa.
Sunan abincin na ce kya ɗauki abin Allah ya isa ban yafe ba, ko kabarin kina cin wuta ba zan yafe miki ba. Ki ba su ci.
Kabari na akan abincin?
Na ce abu sunan abincin kenan ba.
Yanzu na ji ba da wani kuɗin aje a soye sai in tashi in dafa.
Na kin ba da wani kuɗin a zan ba ki fita zan fita. Sai kuma ki ɗauka ki kin ba baki akan me?
Ubangiji ya raba kowa da irin wannan kuɗin naka marasa amfani. A kuɗin da mutum ba zai iya ci a bakinsa ba, me amfanin su?
Ki mun wani abu ban wuri kwanta zan yi.
Ka fi so ka zauna da yunwa da ka bayar da wani kuɗin a dafa maka abincin?
Azumi, na shiga azumi.
To Ubangiji Allah ya raba kowa da irin wannan kuɗin naka marasa amfani.
Kuma ne banguri ba na ban san abin da nake yi ba. Ko tashi kai gari ya waye ka ji baka da hanyar da zaka samu abinci, to ɗauki ka ce na shiga azumi yayi. Ina Haruna? Eh, ya gida?
Alhamdulillah.
Madalla.
Lafiya dai.
A lafiya kalau. Dama zan wuce ne na ce bari in zo in maka tani. Ka san shekara ta kusa karewa, sauran sati.
Haba. Alhaji, ina sani. Da ma baka wahalar da kanka ba. Insha Allahu ba zan manta ba.
Allah sarki. To kuma karfa ka manta na ƙara kuɗi saboda ka san bana dala ta tashi. To ni ma na tada ginin haya gidana.
Ƙari fa, Alhaji?
Eh, wallahi sai na yi. Duk mai ɗan haya na ƙara ma kuɗi, bana za ƙara ma kuɗi. Ka zama cikin shiri.
Haba Alhaji. Ya kamata ku ringa tausaya mana. Ku ringa sara kuna duban bakin gatari. Mu samu ma mu samu abin da za mu biya ku mu fita kunya ku. Amma na ga gidan nan ba abin da aka yi kuma a ci an ƙara kuɗi, ai ya kamata a tausaya. Ku ringa yin tausayin mu mana.
Ka ji kan ya Rasulullahi. Ba mu da imani muka gina ka shiga? Kai muka duba, kai muka sara, muka duba. Eh? Ba ka shiga ba hauka. Me yasa mutane ba ku da imani, ba ku da imani ne? Ba Allah a zuciyarku. Ba Allah a zuciyarku.
Wai gani na yanayin da ake ciki na rayuwa, Alhaji. Gidan nan yadda yake haka yake, ba canji, ba sabon fenti, babu sabuwar filasta.
In kaga za ka iya, bana za akwai kari. In ba za ka iya ba, bana za a yi min kari. Wanda bai zai iya ba, tarabuna zar shigo ciki. Zan je in ga shi ogan in gaya masa. In mutum da zai iya ba, a zo da mota a kwashe kayan a watsar a sa sabo.
Tribunal?
Kwarai kuwa.
A'a Alhaji, in dai wannan ne, insha Allah wannan ma ba zai sa a ji kanmu da kai ba. Allah ya hore mana mafita kunya mu biya ku.
To kawai dai in ne maka ni na ya ƙara duk gidaje na riga na sanar da su. Bana za a ƙara. In kun ba za ka iya ba ka tashi, domin bana tarabunan za ta shigo ciki.
In dai wannan ne, in Allah ya ba za a kai ga haka ba, kai haƙuri.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ba ka fita ba?
Wallahi kin gani har yanzu na yi bako ne. Eh, bismillah ku shi ne.
Ina ne?
Ya nan sanin ku da zuwa. Sanin ku da zuwa. Sanin ku da zuwa. Na gajiya. Allah sarki. Ta gaban, kan ta gaban. Yarinya Aliyu ce akwai rawa saman gari. Alquran. Baki
kai. Kai, ka fita daga idona.
Me ya faru?
Ka fita daga idona.
Me ya
Maganar gida ce ta kawo ka gidanka. Ka tsaya a nan. Ni ma wannan kuma su ne masu gidan ma domin mata na ne.
A'udhu billahi.
Kar kai abin da za a je kanmu da kai.
Allah ya baka haƙuri, wallahi tallahi wallahi kama na gani.
Tsoho da kai dattijo da furfura, ashe har yanzu tsohon kwatance ne kai.
Allah zai baka haƙuri, wallahi kama na gani.
Kamar uwarwa.
Allah sai uwar kama. Kai jama'a kama. Wata ranka.
Ashe ba ka da mutunci? Iyalin na ne har take maka kama da wata a gidan gidan galo. Na ce galo. Kai! Tsohon rakani bakin bata, tsohon kwatance, tsohon najadu. Duk ran da Allah ya saka kuma yin wannan abun zaka gane cewa zan manta cewa a gidanka nake haya.
Ke, kina ji fa abin da nake gaya miki. Za ki wuce ki ɗauko kayanki mu tafi ko kuma yaya? Dan ba zan iya zuba ido in baki ki mutu a cikin wahala ba.
To wai Umma, me ya zafi haka? Naga wahalan nan ne nake cikinta. Kuma na ce miki zan iya. Tunda fa zaman ibada nake. Umma, ta yaya za a yi in fita in bi ki ba da izinin mijina ba?
Rufe min baki. Za ki wuce mu tafi ko sai ne miki rashin mutunci. Kenan hawa namiji ne da ke? Iye?
Umma, da Allah ki yi haƙuri, kar ki raba mu da ita.
Sai na raba ku. Akan me zan bata a cikin wahala tunda ke iyayenki ba sa kishinki, ki je ki zauna. Ita ko sai mun tafi. Za ki wuce ko yaya?
Haba Umma, da izinin wa zan fita?
Izini kike tambaya? Da izinin wa? To da izini na ni mahaifiyarki.
Gaskiya Umma ki haƙuri, baki da hurumi ana. Saboda mijina shi yake da ikon da zai ce in fita.
Tabɗe jan. Lalle na yadda. Kun haɗe kai, wato gaba ɗayan ku ‘'yan miji daɗi ne kenan. Zan dawo.
Za ki ga yadda za mu yi da ke, ai sai na raba ki da gidan nan duk nacin ki. Allah ya bar su aikin banza su busassu da su.
Ya haƙuri, Aisha. Ya haƙuri.
Ashe ka dawo?
Ban dawo ba, ina can.
A'a, ba haka ba ne mai gida.
Asabe. Asabe.
Ina jin ka.
Daga ina ke?
Daga gidan Aisha nake, mai gida. Shikenan, daga gidan Aisha nake.
Sau nawa na kafa doka na ce ki daina zuwa gidan yarinyar nan? Ko sai kike sai kin kashe mata aure? Na kafa doka, na hana, na ce kada a ƙara zuwa. Wato dai magana ta gaba ɗaya kin mai da ita sarewa. Kawai in na busa na busa iska.
Haba mai gida. Ai Aisha dole ne a dinga kai mata ziyara. Kaga yadda yarinyar nan ta rame ta yi baki kirin. Babu ci. Yaron nan baya ba yaron nan abinci gagama. Dan aiki ba aiki ba. Ya tashi ya tattara ya haɗa mata biyu a cikin gida baya iya ciyar da su. Ko so kake wata ran kawai kaga an kawo ma gawarta.
A kawo gawata mana. In an kawo gata sai me? Ina ce daga gidan miji dai aka kawo gata ko ba daga bariki ba. Ana kawo gawarta daga gidan miji annabi zai ce marhaban. Amma da daga bariki ne yawon iskanci a kawo gawarta ba ita ba annabi ba annabi ba ita. Amma in dai daga gidan miji ne ta mutu sau dubu ni ma ina marhaban.
Kaga mai gida, dole ka ce haka. Tunda bata kwanta a cikin ka, ka yi naƙuda ka haife ta ba, dole ka ce ta mutu. Ai ni ba zan so in ce ta mutu ba tunda ko ni na san ciwon ta.
To naji ta kwanta a cikin ki. Da kika haife ta kin ɗau nauyinta, ina ce da ke da yarinyar nan duka da kai da kaya mallaka wuya ne. A kai na kuke. Haka ne ko ba haka bane?
Haka dai aka ce wani ɓangaren ba?
Asabe, na ga alama ba a cikin hayyacinki kike maganan nan ba. To ba na so kuma ba zan yadda ba, kuma na kafa doka kuma a kai na tsaya. Kada a ƙare min irin wannan, na hana.
Nauyi dai ba ya koma hannun mai gidanta ba?
Eh.
To ba zai iya saukewa ba. Nauyin da aka ɗora mai bai iya ɗauka bare ya sauke. Saboda haka gaskiyar magana ka fuskanci wannan al'amarin.
Ba zan fuskanta ba.
Aisha tana cikin yanayi, babu abinci, gida babu sutura. Ya haɗa mata biyu, ya kasa ciyar da su.
Billahi la ilaha illa huwa, inda yaron nan ba shi ce ya gaji da yarinyar nan ba, kar ki ƙara shiga harkar su, ba ruwana da wannan. Mijinta ne, nauyinta yana wuyansa baya wuyan kowa.
To baya iya sauke nauyin.
Wannan ba abin da ya dame ki bane. Alama an Asabe.
Ni fa na gaji da wannan rayuwar. Abu a gidan nan sai kayi min iyaka da shi, sai ka ce ba a gidan nan nake ba. Na gaji da irin wannan rayuwar.
A to shikenan, sai a saki a yi maka saki ba kaidi, hauka ake yi.
To ka gani ba wannan ba, yau kaza nake buƙata ci a gidan nan.
Kaza?
Kaza.
To kaza?
Eh.
To ni da wanda in sa kaza a baki na tun mutuwar bawon Allah nan na bakin famfo mai kuɗin nan an ci kaji a kaji a abun nan, sai kuma lokacin da aka yi mana zazzaɓin kaji. Kai jama'a, shekarun nan mun ci kaji, sai an je gidan gona sun kashe kamar guda 100 ko 300 an zuba a rami an binne, mu je mu tone mu zo nan mu babbake su. Kai jama'a, mun ci kaji. Ke dai kwantar da hankali ki kawai. Na fita yanzu na ga mai kifi irin shawa waɗannan kifin nan dan 20 ko 30 ka jefa miki a jefa miki, amma shi kenan mune au tsaya ke ina kin san gafiya na shigo mana da dare, to zan yi kwance kwance shiru tana shigowa mu zuba a guje maki miki ita in ka muke babbake mana, ke babbake mana ita.
Gafiya. To Ubangiji Allah ya kiyaye da kuɗin ka a jiki mu ci gafiya, ko almajirai yanzu ba sa cin gafiya bare mu da gatan mu da kuɗi a jikinka ba za ka iya ciyar da mu ba ka ce wai sai gafiya. Allah ya kiyaye.
Ka kiji shi yasa abokan zaman mu na kudu suka fi ku ƙarfi. Bush mu kenan. In kin ji ana bush mu wannan shine bush ƙara ƙarfi yake yi.
Kuma wallahi yau sai na ci kaza a gidan nan.
Ba haka ba.
Wallahi ka ga ba daidai ba.
To kin kusa tafiya da kiyama.
Dandan mutumin da yake zai taɓa mun dukiya ta, to tsakanin da shi ko kara ko kuma ƙaton ƙarfe ko caka mauka. Kowai! Bari ga miki gaskiya. Na gaya miki.
Na rantsi da Allah ko za a mutu yau sai na cika za a gidan nan.
To ki rubuta ki ajiye. Tab!
Me amfanin irin wannan kuɗin marasa amfani da mutum ba zai ci ba, ba zai ba wani ya ci ba.
Kwana biyun nan kin bi kin canza kaman ba ke ba. Dan hira da muke yi ma sai in ganki kin yi wani shiru. In dai maganan Umma ne, ki kwantar da hankalinki. Ki dinga haƙuri, iyaye kin san su haka suke. Duk inda suka ga baka jin daɗi sun fi mu tashin hankali. Amma idan aka yi haƙuri zai wuce ko?
Haka ne. To ainihin abin da yake ban mamaki, mu ba mu rasa ci ba, mu rasa sha ba.
Wa alaikum salam.
Ina matan gidan?
Ga mu a nan. Dawo nan ki ba ta ruwa.
Salamatu.
Kun ga unguwa na je na dawo, na ce bari in biyo mu gaisa.
Kin kyauta ai.
Allah ya tausayi kuke bani. Ya kamata dai ku gane mai son ku. Kuma gane abin da nake gaya muku. Ni dai ina kan bakata. Ba zan bari ba.
Gaskiya ne, yanzu Salamatu me shawara ke gani?
Kullum dai ina kai ki. Ai ni na fi son ku kashe wannan auren ne ku fita. Ko yanzu kuka fita za ku samu masoya da yawa. Ko ina. Me kuke jira ne? Ga kyau, ga diri, ga komai. Ai ni mamaki kuke ba da kai ne ba zan iya wannan abu ba.
Gaskiya ne, dan ni kaina zaman gidan nan ya ishe ni kullum cikin wahala.
Kun fara gano gaskiya kenan. Ina nan dai ina kai ku.
Salamatu kenan. Ai za ki sha mamaki. Bari ya dawo gidan nan ki gani. Khadija, kin san ya za a yi? Ɗauko mata ruwa yanzu. Ni kuma barin tashin ɗauko mata ɗan ƙwalan da makulashi.
Ya Allah, ai ba kwanka annabinka.
Kada kin zauna a nan da kyau.
La ba komai ma ba komai, ku je ku dawo ina jira.
Ai na san kin gaji, ki zauna a nan.
Masha Allah, kin kawo ruwan ko Khadija?
A'a. Ya
Ina za ki je dawo munafika.
Kai, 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 me haka? Me haka?
Saurare
Wannan munafuka ce da kake gani.
Allah ka A'a, ku tsaya da Allah. Ya za ku zo a cikin gidan mace sannan ku yi baƙuwa?
Wannan da kake ganinta munafuka ce, ita ce take son ta raba mu da kai a cikin gidan nan.
Eh.
Take so yanda take yawo a titi kwararo kwararo mu ma mu dinga yawo a haka.
Ban gane ba. Au, abun da kuke zuwa kuke a gidan
Munafuka ce tana son mu rabu da kai saboda talauci.
Kullum muna mutuwa da
ba ku da wata bulala, ba ku da wata bulala.